Abin da ya faru, maza Allah sallallahu alaihi wasallama ne da mutanen Makka suka yi hijira suka taho Madina. Bayan Allah sun baro kuɗin duk da suke da shi, sun baro gidajensu, sun baro abokanansu, sun baro ƙasar da aka haife su, ba su da komai, ba su da kowa a nan Madina sai Allah sai annabi. Annabi ya tausaya musu, tausaya musu da ya kuwa sai ya shirya ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka. Wajen mutum 90 da ɗoriya aka iba daga cikin mutanen Madina sai a haɗa da mutanen Makka. Wane ya ce na'am, annabi ce to na haɗa ka ‘yan uwantaka kai da wane. Wane ya ce na'am, annabi ce na haɗa ka ‘yan uwantaka kai da wane. To wannan ‘yan uwantakar fa a duniya tun da aka yi duniya ba a taɓa ba da misali na ‘yan uwantaka irin wannan ba. Ba a taɓa yi ba ko ba za a yi ba. Manzon Allah ya zo ya yi wannan ‘yan uwantakar, har ma fa gado ake yi. Ba a daina maganar wannan ya gaji wannan ba sai da Allah ya saukar da wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Ulul arham daga yau in babu dangantaka ta tsatso, yan uwantaka ce ta musulunci, to babu gado. To daga nan aka tsaye da gado. Abinda wannan yan uwantakar ta haifar, kamar misalin Sayyidi Abdurrahman dan uwansa da aka hada shi abokantaka da shi da yan uwantaka, kuma dukkan mutanen Madina fa kakkace wannan ne kawai, dukkan su kowa akan wannan gwadaban yake na yadda da abin da manzon Allah ya shirya. Yace dan uwana, ya ce na'am, ka zo mu je gidana, matana ka zuba ido sosai, ka kura musu ido, duk wacce kake so dan Allah ka ɓoye min, ka nuna man ka ce wance na fi so, in sake ta ta idda ka aure ta. Yaya? Babban magana. Da aka gama da wannan, ya ce mu je ka ga rumfuna na, wacce ka fi so ka gaya man in rubuta takarda in baka, ta zama mulkan kamilan a wajenka, halak malak. Da aka gama aka je wajen gonaki, ya ce ka duba gonar da ka fi so, ta wace zan rubuta takarda ta zama taka har abada. To amma ba za ka ji tarbiyya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Sayyidi Abdurrahman ya ce Allah ya sa maka albarka a cikin iyalanka, ba wacce nake so. Allah ya sa maka albarka a cikin gonakanka, ba wacce nake so. Allah ya sa maka albarka a cikin rumfunanka na kasuwa, ba wacce nake so. Nuna man kasuwa in shiga nima in nema.